Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Silimzi. Kalanta Kamal yayi kamar ya shaƙe ta, yanda yake ƙara jin tsanarta na ruruwa a zuciyarsa. Ya ce, "Tashi ki fice min a gida, dan ba za ki kwana nan ba yau Bilkisu. Wallahi idan ba haka ba kafin safiya zan iya hallaka ki." A hankali ta sako kafarta daga kan gadon, ta sako da ƙyar ta iya tsaye da kafarta saboda azaba. Ta zura jallabiyarta, ta ɗau gyalenta, ko yafawa bata yi ba. Ta ɗauki wayarta. Da ƙyar take takawa ta fice daga bedroom ɗin tana haɗa hanya. Ta ɗauki makullin motar da ta fito, addu'a take yi kawai Allah ya kai ta gida lafiya. Kimanin ƙarfe 10 saura ne na dare ta kunna motar ta fice. Wayarsa da makullin motarsa ya ɗauka, shi ma yana azamar fita daga gidan, ya yaye labulen ya haɗa ido da shi. Dan ja da baya yayi yana masa wani irin kallo mai cike da rainin wayo. "Kai, lafiya ka zo nan? Me ya kawo ka nan? Uban me ka zo yi a gidana?" Wuce shi yayi ba tare da ya ce komai ba, ya ƙarasa falon ya tsaya yana jifan Kamal ɗin da wani irin kallo. Kallonsa Kamal yake yana mamakin wannan ƙarfin hali, ga zuciyarsa da ke cike tab da kunci, idansa sun yi jajar. Ya ce, "Malam, ya ka shigo min gida ina tambayar ka amma ka ƙi magana?" Murmushi kawai ya sakarwa Kamal, sannan ya mai da fuskarsa ya ɗaure tamkar bai taɓa dariya ba. Ya ce, "Kamal kenan, an ci moriyar ganga an yada kauranta ko? Ka ƙyale muni da sauran abokan aiki, to ka sani wallahi idan kana takama da kuɗi da isa da izza da dukkan wani mukami na duniya, cikin minti ɗaya Allah zai halaka ka. Ka gama kwanciya da 'yar mutane sannan kuma ka kore ta ko? Kana kwanciya da ita sai ka ce wani bunsuru, tana kuka kana tilasta mata aikata abin da bata yi niyya ba, to wallahi Allah zai saka mata kamar yadda ta faɗa. Ina cikin gidan nan tun shigowarka, tunda idan na kira ka baka ɗauka, ina da buƙatar kuɗi. Idan ba haka ba duk ƙullin da muka yi tare da kai ina da shi a ajiye, wallahi zan fasa kwai kuma kai tsaye hukuma zan miƙawa, sai dai ni da kai ɗin duk mu fuskanci hukunci. Dan ni yanzu haka bana gudun hukuncinka saboda kai ɗin azzalumi ne mamugunci." Tako kaɗan Kamal yayi yana kallon sa yana murmushi, fuskar nan ta saba ba alamun tsoro ko firgici. Bai ce masa komai ba, ya tako ya ƙarasa falon ya miƙa hannunsa kan wata baƙar jaka, ya zuge jakar sai ga kuɗi, ya ciro ya nufo shi da su yana murmushin mugunta. A ɓangaren Bilu kuwa, bubbuga falon gidan take yi tana durƙushe, ƙirjinta kamar zai tsage gida biyu saboda ciwo. Ga kanta da ke sarawa, ga zazzaɓi duk sun haɗar mata. Fitowa Umma ta yi daga ɗakinta tana kallon agogo, ƙarfe 10 ne da rabi. To wane ne yake buga ƙofar, ko dai barayi ne? Ta tambayi kanta cikin tashin hankali. Jikinta sai rawa yake yi, ta kasa motsawa. Jin ƙara bugun ƙofar yasa ta ƙara firgita tana kallon agogo. A guji Safiya ta fito daga ɗaki tana faɗin, "Mun shiga uku, yau kuma ɓarayi." Umma ta yi mata dakuwa da hannu ta koma da gudu cikin ɗaki cike da tsoro. Durƙushewa Bilkisu ta yi tana bugun ɓangaren nasu, jin ba a buɗe ba ya sa mai gadin gidan fitowa ya ƙaraso inda take yana kiran sunan Umma. "Hajiya, ki buɗe, Bilkisu babu lafiya." Kamar daga sama Umma ta ji abin da ake faɗa. Nan da nan jikinta ya ɗaurawa ta shiga neman makullin falon. Shiko Kamal bayan ya sallama Abdul ya fita, kai tsaye gurin zaransa ya wuce. Yana isa ya yi fakin ya kira wayar da ta fito sanye da dogon hijabi har ƙasa tana waige-waige. Daga nesa ta hango motarsa ta ƙaraso cikin sauri. Kallo ɗaya ta yi masa ta fahimci yana cikin wani hali. Gabanta ne ya ɗan faɗi amma sai ta yi masa sallama. Maimakon ya amsa mata sai kawai ya buɗe mata gaban motar. Ganin haka ta san abin da yake nufi. Ta shiga ta ɗan zauna sannan cikin sarƙewar murya ta soma magana da cewa, "Lafiya kuwa Paradise na ganka cikin daren nan?" Yanzu haka Umma tambaya na ta yi wane ne ya zo zan fita da wannan daren. Shi ne na sanar mata kai ne kake son gani na. Ina fatan dai lafiya kake mijina, duk da na ga saɓanin hakan a fuskarka. Cike da nutsuwa take maganar cikin tattausan lafazi mai kwantar da hankali. Hakan ya sa Kamal sauƙi ajiyar zuciya. Jin muryar Zara kaɗai ya saukar masa da kashi 70 na halin damuwar da yake ciki. Wani irin shauƙi na soyayyar ta nake ƙara ɗibarsa. Duk wanda ya mallaki Zara a matsayin matar aure, haƙiƙa ya samu aljannarsa ta duniya, sai dai fatan samun ta lahira. Wani irin kallo yake yi mata mai nuna tsantsar so da ƙauna, ita ma kallonsa ta yi ganin ya shagaltu da kallonta. Yasa ta sunkuyar da kai ta ci gaba da magana, "Me yake faruwa mijina, ko akwai wani abu ne da zaka ɓoye min a matsayina na matar aurenka?" Haba mijina farin ciki na, ganin ka kadai yana warkar da ni daga dukkan wata damuwa ko bakin ciki. Ina fatan in kasance matarka a nan duniya da gidan aljanna. Ba zan iya rayuwa da kowane ɗa namiji ba matuƙar kace ba za ka aure ni ba.
Ba zan samu sukuni ba, kila har sai na bakunci lahira. Da sauri ya ɗago yana kallon ta, me zai hango a idanuwanta? Wasu hawaye ne makale cikin ramin idanuwanta, yana iya hango zallar soyayyar sakwayar idanunta. Abin da ya yi niyyar sanar mata ya ji ya kasa, ya tabbatar idan ya sanar mata ba za ta iya bacci ba a yau, balle kuma ga farcin da ta yi. To idan ta mutu wa zai aura, ya tambayi kansa. Lallausan murmushi ya sakar mata ya ce, Zara, shi yasa ko da yaushe nake kiranki da paradise, domin ke ɗin aljannar duniya ce ga namijin da ya mallake ki. Zara, ina son ki, hakan yasa bacci ya ƙaurace wa idona, na zo ganin sanyin idaniyata. Limshe ido ta yi tana kallon sa ba don ta yarda da kalamansa ba, sai dai ba ta so ta yi masa musu ya gano lagonta. Dan turo baki ta yi cikin sigar shagwaba, shine za a tashe ni a barci, ta kashe masa ido. Wani abu ya ji ya tsarga masa a cikin jikinsa yadda ta yi masa maganar cikin shagwaba. Hakan ya sa ya shagaltu da kallonta har sai da ta hura masa iska a ido. Paradise, tun da ka ganni ka zo ka wuce gida kawai, ka ga dare yayi, ina so in kwanta saboda zan tashi sallar dare. Kashe mata ido yayi ya ce, ki mana addu'a, ba na so in rasa ki. Da sauri ta kalle shi alamar kamar ta gano wani abu. Hakan yasa ta kau da kai. Shiko ya basar ya kunna motarsa suka soma sallama ta fice. Sai da ta ga tafiyarsa sanin ta sauke ajiyar zuciya, ta kalli kanta da hijabin da ke jikinta, ta saki wani irin murmushi a zuciyarta kuwa cewa take, amma dai Kamal kamar wawa kake, ya kasa gane babu kaya a jikina kwata-kwata. Juyawa ta yi da sauri ta nufi cikin gida. A falo ta tarar da shi yana busa sigari yana furzarwa sannan yana kallon fim. Ƙarasawa ta yi gare shi ta zauna tana dariya ƙasa-ƙasa. Kallon ta ya ce, Zara, wato kin je kin yi masa wasan kwaikwayo kin dawo ko? Murmushi ta yi masa ta ce, wasu mazan sai da haka, musamman irin su Kamal masu tarbiyya. A ɓangaren Bilkisu kuwa hawaye ne ke bin fuskar Umma bayan ta ballo magani ta ba Bilkisu ta sha, ta ɗan rungumo ta jikinta tana kallon yar tata ta ce, amma Bilkisu abin da mamaki, yaushe muka yi waya da ke ne na ji ki lafiya lau, sai ga kin dawo kina tafiya da kyar, ko dai akwai wani abin da ya same ki ne Bilkisu na? Yanzu haka da kika miƙe zuwa wanka ina kallon yadda kike tafiya, don Allah ki faɗa min kin ji. Murmushi ta yi wa Umma cike da faɗuwar gaba sanin inda maganar Umma ta nufa. Hakan yasa ta kawar da tunaninta da faɗin, Umma na, kin dai san ina da ciwon kafa ko? Sannan kin san yadda nake yi idan ina jin zazzaɓi har kasa tsayuwa nake yi. Yanzu haka jirjir nake gani Umma. Ciwo na ne ina ga yake neman tashi. Ta ce, to ai lafiya lau na ji ki Bilkisu ɗazun. Ta ce, muna gama waya da ke ne na je na watsa ruwan sanyi, shine fa ya taso min da zazzaɓin nan, kuma da tun rana ina jin alamun ciwon ne, yanzu bacci nake ji Umma. Cike da gamsuwa Umma ta kwantar da kan Bilkisu akan katifa, sannan ta ce, to ayi bacci lafiya, bari in kashe miki wutar ɗakin ko. Kiɗa mata kai Bilkisu ta yi tana bin umman nata da kallo, tana jin raɗaɗin kalaman Kamala gare ta. Sai dai tana ji a jikinta akwai ranar ramuwa, duk da ba ta da tabbacin akwai ranar da za ta rama ɗin. Kashe mata wuta Umma ta yi, ta juyo tana hangenta cikin duhu, ta buɗe ƙofa ta fita ta rufo mata ƙofar. Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke, fuskar ta ɗauke da murmushi mai ciwo, ta ɗago wayarta ta kalla agogo, ƙarfe 2 ne da minti 10 na dare. Ta mai da kanta filo, ta sa hannu ta kunna dum light, nan da nan wutar ta sa ɗakin yayi blue. Tunani take yi tana tambayar kanta ko yayi bacci oho. Haka kawai take jin wani abu dangane da ya Abdul. Text ta rubuta masa faɗin, fatan kana lafiya yayana, just missing the phone we shared yesterday afternoon. Ka shirya gobe tare za mu je asibiti ganin likita. Ta yi masa sending, ta kifa wayar ta soma tunani tana limshe ido. Bayan kamar minti 10 da yi masa message ɗin ta ji ƙarar shigowar sako. Da sauri ta ɗaga wayar ta duba. Okay Habibti ƙanwata, ki kula da kanki kin ji, ki tabbatar kin yi bacci yanzun nan. Kwantar da kanta ta yi tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. Ta ɗaya ɓangaren kuwa kalaman Kamal suke yawa dodon kunnuwanta. Ta sa hannu ta toshe kunnuwan nata tana jin wani irin raɗaɗi, hawaye na bin gefen fuskarta. Washe gari da wuri Kamal ya shigo gidansu, fuskar sa tamke tamkar bai taɓa dariya ba, har wata 'yar rama yayi saboda damuwar da ke cinkushe a zuciyarsa. Kasantuwar Asabar ne duk yaran gidan suna gida, haka Abba yana falo sanye da jallabiya mai ruwan ƙasa, kansa babu hula. Jefi jefin furfura ne suka fara fito masa, idansa sanye da baƙin glass. Kamal ya yi sallama ya shigo. Kallo ɗaya Abba ya yi masa ya kau da kansa ya ci gaba da dubawa Afnan assignment. Mummy kuwa da ke ƙoƙarin miƙewa ganin sa yasa ta zauna ta kasa daina kallon ɗan nata. Sosai tausayinsa yake kama ta. Da Abba zai ji maganar ta tunda Kamal ya ce baya so kawai sai a fasa. Tsugunnawa yayi kamar yadda ya saba ya ce, ina kwana, an tashi lafiya? Lafiya lau, na ɗauka ka tafi kenan, ai ka shiga duniya ba za ka dawo ba. Bai ce wa Abba komi ba, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Shiru yayi sannan ya ɗan ɗago ya dubi Momi ya ce, Momi ina kwana? Ta ce lafiya lau Kamal, kana lafiya? Ya ce lafiya lau, ya amsa muryarsa a dashe.
Kallon Nawal yayi, ita ma kallonsa take, idanta sun ciko da hawaye. San ba ta son ganin yayan nata cikin wannan halin. Ganin kwalla idan Nawal ya sa ya girgiza mata kai alamar kada ta yi kuka. Ta gida masa kai, ya kashe mata ido da murmushin gefen baki. Ita ma murmushi ne ya subuce mata na jin daɗi. Afi kuwa kai mata duka yayi a kai ta goce tana yar dariya ta ce, "Yaya, manta dan kwalin nayi." Mikewa yayi ya ce, "Ashe kin san me nake nufi ko?" Yana gama magana ya sa kai zai fita. Mumi ta dakatar da shi da ce masa, "Ga abincin karyawa nan a dining." Girgiza kai yayi daga inda yake, bai ko kalli uwar ba, ya ce, "Bana ci." Haka ya sa kai ya fita, ta bayansa da kallo. Ajiyar zuciya Momi ta sauke. "Abba," ta kira sunansa. Wata harara ya watsa mata, hakan ya sa ta yi shiru. Ya ce, "Idan maganar yaron nan zaki yi min, gara ki ƙyale ni, don ba zan saurare ki ba, don ba ke bace bakinsa da zaki ci masa albasa. Zan nuna masa tawa kangarewar da kafewa." Sanin halin Abba ya sa ta kama bakinta ta tsuke. Bata sake cewa komai ba, sai dai tunanin mafitar wannan al'amarin kawai take yi. Bayan ya fito daga wanka, yana tsane kai da towel, ya ga kiran waya ya shigo, yana dubawa ya ga Zara ce. Bai san lokacin da murmushi ya subace masa ba, ya ɗauki wayar ya kara a kunnensa. "Ranki ya daɗe, farin cikin rayuwar Kamal, aljannar duniyarsa." Yar dariyar jin daɗi ta ce, "Ka tashi lafiya?" "Lafiya lau Paradise, yanzu nake shirin kiran ki sai gashi kin kira ni." Ta ce, "Haba dai sweetheart." Ya ce, "Kwarai kuwa, ki shirya ki roƙi Abba ya barki, za mu fita anjima mu je park mu ɗan sha ice cream, daga nan za ki raka ni supermarket." Wani daɗi ne ya lulluɓe Zara na za ta fita da Kamal. Wannan wata dama ce ta zo mata na nuna wa ƙawayenta mijin da take mafarkin aura na kece sa'a. Don haka ta ɗan saisaita kanta ta ce, "Yawa Paradise, dama ko na tambayi Umma zan je gaida Hafsa Ilham ƙawata, ba ta da lafiya ne." Ya ce, "To shikenan, daga nan sai mu yi sayayya mu biya mu ganta ko?" Ta ce, "To." Ya ce, "Yawa Paradise, ki shirya da kyau fa, ki yi kwalliya kin ji, kada ki sa hijabi, gyale za ki sa, saboda kin ga inda za mu je ko?" Dariya ya so bata, ta gimtse bakinta ta ce, "To shikenan, babu laifi, zan shirya." Tana kashe wayar ta buga tsalle, anti ɗinta da ke gefe ta yi dariya ta ce, "Shegiya Zara ɓadda kama, to maza ki shirya ki yi gida, don kin san gida zai je ɗaukar ki, bai san kina nan ba, amma yana guje miki ran da Kamal zai san ki a ya mace." Taɓe baki Zara ta yi ta ce, "Tsaf zan gyare kaina don ba lallai ya gane ba, tunda ban ga alamar lalatacce ba ne shi, ballantana na san cewa ya san wani abu." Dariya suka kwashe da shi, ta ɗau makullin motar antinta tana sauri-sauri, ta je gida sanye da hijabinta har ƙasa don kada Momi da Abba su gane ta. Sa Abdul kuwa tafi suke hanyar fitowa asibitin, kallo ɗaya za ka yi musu kasancewar sun dace da juna, wani mugun kyau suka yi duka su biyun. Bilkisu na sanye ne da lace blue mai touch ɗin fari da stones mai shegen kyau da tsada, an yi mata ɗinkin bubu, ta yi kyau sosai, ta yane kanta da farin gyale, tsakiyar kanta kuma ta yi fakin gashinta. Abdul kuwa sanye yake da farar shadda da farin agogo sai farin takalmi, kansa babu hula. Haka suka gifto asibitin, ma'aikata na kallon su tamkar ango da amarya. Sosai Bilkisu ta ɗan saki ranta don ta amince da damuwar zuciyarta, duk da ta yi alkawarin ba za ta sanar da Umma labarin da Kamal ya bata ba. Idan ba haka ba za ta ce idan ba sa soyayya me yasa suke haɗuwa. Sun kusa wajen mota ne ya ɗan yi murmushi ya ce, "Habibti, I feel so special today." Ta kalle shi ta ɗage masa gira ta ce, "Kamar yaya kuma yayana?" Ya ce, "Saboda ke mana, na ga yau kina ta nishaɗi sosai, sannan kuma Habibti ban san kalmar da zan yi amfani da ita ba wajen yi miki godiya. Ƙiri-ƙiri kin kawo ni asibiti dai, kin biya min kuɗin magani, kin yi min komai, kin ƙi bari in biya da kuɗi na, me hakan ke nufi?" Bata ce masa komai ba, ta buɗe mota ta shiga ta zauna a mazaunin driver. Tsayawa yana kallon ta, ta san me yake nufi. Shi yasa ta katse shi kafin ya yi magana, "Yayana, ni zan yi driving tunda kai ne ka kawo mu, ina so in dan motsa jikina." Gyaɗa kai yayi ya zagaya ya shiga motar. Ta tada suka bar harabar asibitin. Mai bawa fulawar ruwa da kallo ya bi su, har ga Allah waɗannan mata da miji sun dace ga yadda suke tafa suna zuba soyayya. Gudu sosai take yi a titi, gani yayi ta sauya hannu, ya kalle ta da sauri ya ce, "Ina kuma za mu je?" Ta ce, "Ina so in sha ice cream ne, daga nan kuma ina so mu dan huta a wajen sai mu wuce gida ko?" Ba haka ransa ya so ba. Dan baya so ya haɗu da wani yayi masa tunani na daban, musamman ganinsa da Bilkisu ‘yar Alhaji Bala ɗan Maliki. Yanzu nan sai a yi masa fassarar kwaɗayi, ganin yanayinsa ya canja kamar ta san abin da ke zuciyarsa ta ce, "Kwantar da hankalinka, kai yayana ne, duk wanda ya ganka ya ce maka ka san ni, ka ce kai cousin ɗina ne." Mamakinta ne ya kama shi har ya kasa magana yadda take saurin karantar mutane haka.
Fakin ta yi sosai sannan suka fito. Kicibis ta yi da motar Kamal, gabanta ya ɗan faɗi, amma sai ta riƙe ta zo ta inda Kamal ke tsaye, ta ce mu je ko, tare suka jera zuwa ciki, tun daga nesa yake hangen su. Kallonta yake yi yana mamaki, tamkar ba ita ba, gani yayi tamkar gizo take masa, tambayar kansa yake yi, ya ƙara tabbatar da Bilkisu bin maza take yi. Dubiyan da ta shigo gurin tana murmushi, wato ta samu farin ciki ko? Bai karasa tambayar kansa ba, ya ga sun yi masauki nesa da su kaɗan, ta zauna. Shi kuma Abdul ya miƙe ya shige domin ya yi musu oda. Waige-waige Kamal ya yi, ganin Zara ta zagaya bata dawo ba, ya miƙe domin ƙarasawa inda take don ya tabbatar mata da ya ganta. Zaro wayar ta yi, jin Abdul shiru ta soma replying message a WhatsApp, kamar daga sama ta ga mutum a kanta. Zara ce ta fito hannunta ɗauke da ice cream tana waige-waige don bata gan shi inda suke zaune ba. Da sauri ya juya gudun kada Zara ta gan shi, ya ƙarasa inda take yana mata murmushi. Tura baki ta ce ina ka je na fito ban ganka ba. Cikin sigar shagwaba ta yi maganar, shi ko maimakon ya ce wani abu, murmushi ya yi mata ya karɓa ice cream ɗin duka biyu. Ya ce oya mu ƙarasa ranki ya daɗe. Sai na ce miki ki bari in je in karɓo, kika ce ke za ki je saboda ki samu ladan mijinki ko? Ya ɗaga mata gira, ba dan ranta ya so ba ta washe masa baki, ta ƙarasa suka zauna suka soma sha suna yi suna kallon juna. Yana sakar mata murmushin wani daɗi da yake ji a cikin zuciyarsa da nutsuwar da ke ziyartar zuciyarsa. Shiko Abdul yana fitowa bai tsaya ko ina ba sai inda Bili ke zaune. Ya ajiye mata nata a gabanta ya ce gashi Habibti, ko sai na bawa kanwata da kaina. Fari ta yi da ido sanin ta ce ai duty ɗinka ne kula da kanwarka ko da yaushe, zan so haka ni ma. Sai dai kuma bana so yaya na ya rinka shan wahala. Gyaɗa mata kai yayi yana murmushi yana bin ɗan ƙaramin bakinta da kallo. Sosai take burge shi, komai nata kyau yake yi masa. Uwa uba yana jin tausayinta haka kawai. Ko dan tana da siffar masu tausayi ne, dago kai ta yi lura da yana kallonta, yasa ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi, ta janyo mayafinta ta rufe fuskar ta, ya ce awo rufe min fuskar ake yi ba so in gani. Dariya take yi tana shan ice cream ɗinta cike da nishaɗi. Kallonsa ta yi ta ce yayana mu je mu gaida inna ko sannan mu wuce gidanmu ka gaisa da umma. Amma kafin nan mu shiga cikin wajen nan zan ƙara siyan ice cream. Ya ce to ranki ya daɗe, ya faɗa yana murmushi haka ya miƙe ita ma ta miƙe. ‘Yan mata da samarin wajen kowa su yake kallo saboda kyawun da suka yi, ga fuskokinsu ɗauke da farin ciki, dukkaninsu murmushi suke yi. Hakan ya sa wata budurwa da saurayinta suka ƙaraso inda suke tsaye suna ƙoƙarin shiga ciki. Sai da su budurwar ta yi ta ce sorry please. Cak Bilkisu ta tsaya, shi ma tsayawa yayi. Kallon rashin sani suke mata, ganin haka yasa ta yi murmushi ta ce, wallahi kun burge ni ne, kun yi matuƙar yi min kyau, kun dace da juna, daga gani kuɗin amarya da ango ne. Murmushi kawai Bili ke yi, jin daɗin furucin budurwar yasa Abdul kallon Bili ya ce, kin ji wai haka ne Habibti? Ga mamakin sa sai ta daga kai alamar e, wani irin daɗi ne ya lulluɓe su duka su su biyun, suka yi hoto tare da su, sannan Bili ta exchanging number da budurwar suka shige ciki. Duk wannan abun a idanun Kamal suke yi, hakan ya sa wutar tsanar Bili ta ƙara ruruwa a zuciyarsa, haka kawai yake jin baya so ya ganta tana farin ciki da nishaɗi. Duk yadda zai iya bijiro mata da wani abu zai yi, ko don ya sa ta zubar da hawaye. Kila kawai fallasa ta zai iya samu sukuni. Dan taɓo shi Zara ta yi, ta ce wai lafiya kuwa Paradise nake ganin yanayinka tamkar akwai wani abu a wajen nan da ya sanya ka sauyawa lokaci guda? Ka dai san ba haka muka zo ba, ba zan ji daɗi ba kana tare da ni ina ganin damuwa ƙwayar idonka ko haka san farin ciki. Idonta ne yayi kwalkwal kamar za ta yi kuka, riƙe kunnuwansa ya ce cool down my paradise, ni na isa ina tare da ke in ji wata damuwa ko ɓacin rai bayan ka aljannar duniya a gabana. Murmushin jin daɗi ta yi ta ce to tunda mun gama mu je ko? Tunda muna da wajen zuwa da yawa. Ya ce ba matsala, abin da kika ce haka za a yi matata. Murmushin jin daɗi ta yi suka kama hanya zuwa inda suka yi fakin mota. Bilkisu kuwa ice cream ɗin da ta siya ƙannan Abdul su Zainab ta kaiwa har da Inna. Haka kawai Inna ke son yarinyar. Sai dai tana hangowa Abdul surutun mutane tunda kowa ya san wane ne mahaifin Bilkisu a gari kuma kowa ya san irin tarin dukiyar da mahaifinta ya mutu ya bar mata. Ya ɗaya tilo a wajen ɗan Maliki mai hadarin naira, ɗan canji ne kuma ɗan kasuwa ne da ya shahara. Inna na cikin ɗakin ta Abdul ya shiga ya ce bari in yi wa Bilkisu rakiya zuwa gida, ta dame ni sai na je na gaida ummanta. Kada kai kawai Inna ta yi sanin ta ce a dawo lafiya kuma ka yi hankali sosai, idan ka dawo za mu tattauna, sannan ka yi mata godiya don fitar ka ɗazu zuwa masallaci ta fita da Zainab ta yo siyayyar kayan abinci ta kawo gidan nan, sannan ga kuɗi masu yawa ta ba wa Zainab za ta biya kuɗin WAEC da JAMB ɗinta. Wallahi ni kam tsoro nake ji kada iyayenta su ce a biya su, kaga ba shi gare mu ba.
Turus Abdul yayi yana sauraron Inna cike da mamakin abin da Bilkisu ta yi ba tare ta yi shawara da shi ba. To me hakan ke nufi? Tambayar kansa yake yi. Zainab ta leko ta ce, "Ya Abdul, Anti Bili na jiran ka waje." Juyawa ya da sauri ya fice. Zainab ta karaso cikin ɗakin, fuskar ta ɗauke da fara'a, hannunta riƙe da robar ice cream tana sha. A can gidan su Kamal kuwa, Momi ce cikin sanyin murya take faɗin, "Alhaji, magana nake son me." Ya ce, "Ya aka yi?" Ta ce, "Maganar Kamal nake so in yi maka dama akan maganar auren nan nasa shi da Bilkisu. Dan Allah Alhaji, a gani na tunda Kamal baya so to ka ƙyale shi kawai, tunda ba a sanarwa mahaifiyar Bilkisun ba tukunna. Kaga shi fa auren zumunci idan yayi daɗi yana kyau, idan bai yi ba ɓaci yake yi. Musamman ga ƙeyar da take wajen namiji, dama ita ce to za mu iya haƙura." Shiru ya yi kamar ba zai ce wani abu ba, sai kuma ya gyara murya ya ce, "To shikenan, na ji maganar ki, ni ma ina da tunanin hakan, sai dai kuma ban ji daɗi ba abin da Kamal ɗin ya yi min, ya nuna min iyakata. Duk yadda nake yi masa sha'awar rayuwa ingantacciya da yarinya 'yar asali wadda kowa ya san iyayenta a garin nan, ya dubi ido na ya ɗebi ƙasa ya watsa min. Amma babu damuwa, shikenan. Tunda shi ya haife mu ba mu muka haife shi ba, za a yi masa yadda yake so." Jikin Momi ne ya yi sanyi sosai da kalaman Abba, ta kasa farta koda kalma ɗaya. Hakikanin gaskiya abin da ya faɗi hakan ne. Kuma ita kanta za ta so a ce ta haɗa jini da zuri'a da Hajiya mahaifiyar Bilkisu, don mace ce mai karamci da dattako, ga haƙurin da take da shi, sannan yar ita ma tana da tarbiyya sosai, ga ta shiru-shiru, bata so Kamal ya bijirewa wannan haɗin ba. Amma gudun kada a yi wannan haɗin yarinyar ta zo tana wahala ya sa ta haƙura kawai, take tausar Alhajin. Zamowa ta yi ƙasan kafet inda yake zaune, ta tsiyaya masa ruwan lemo mai sanyi, ta miƙa masa ya karɓa yana sha. Tana faman jansa da hira jefi-jefi yana amsa mata suna kallo, amma hankalinta na wajen inda Kamal yake. Allah dai ya sa ya zo gida domin ta samu ta yi magana da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood